Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Kira ga masu kukan mutuwar Aminu S. Bono da shaƙiyanci. Wani matashi ya tada hankali kan yana bin marigayin 100,000. Wani abu da aka daɗe ana kira ga 'yan social media shine yadda suke mai da mutuwa abin neman followers ko wani abu mai kama da izgili. Irin yadda suke fitowa suna rusa kuka a gaban kyamara suna sambatu don jan hankalin jama'a. Asali ma dai batun kukan mutuwa na kururuwa da iface-iface haramun ne a musulunci, amma kuma sai mutum ya kunna waya ya zaɓi filta ya fashe da kuka wai alhinin mutuwa yake a lokacin da mamaci ke buƙatar addu'a. Irin hakan ce ta faru da rasuwar darakta Aminu S. Bono, inda wasu 'yan TikTok wayanda yawanci su ne gaba-gaba wajen shedana a dandalin suka fito suna wannan koke-koke. Cikin su da wannan ɗan daudin da ya tada ƙura kwanaki a dandalin, Sadiq Dak da Hassan Mekop da kuma Murja, wanda abin da suka yi saka ake ta kiraye-kiraye a gare su kan rashin dacewa abin da suka yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka Aminu. Allah ya ji kanka Aminu S. Bono. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka yafe mana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aminu S. Bono, Allah ya ji kanka, Allah ya yafe maka. Duk abin da kai mun na yafe maka. Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka. Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ka, ya Allah ka yafe mana ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya Allah. Ya Allah ka yafe mana. Allah ya ji kanka Aminu.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Wannan wani irin bala'i ne, na shiga uku. Na shiga uku, na shiga uku. Ayyo Allah, Allah ka shirye mu. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ya ji Aminu. Allah ya ji Aminu S. Bono. Oh, ayo Allah, na shiga uku, na lalace. Wallahi na yafe mai duniya da lahira. Ko menene a duniya na yafe mai. Na yafe mai. Na yafe mai. Allah, na shiga uku, na
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah ya ji kanka Aminu. Allah ya sa da mutuwa ta zama hutu a gare ka.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkamu da kasance a wannan lokaci. Na ɗan zo ne zan ɗan yi wata magana a game da rasuwar wannan bawan Allah Aminu S. Bono. Duk da na yi ta'aziyya, ban kuma so in yi bidiyo a game da wannan rasuwan ba, saboda na ga kamar TikTok suna da wani abu. 'Yan TikTok zan ce ne ko kuma mutanenmu wasu daga ciki, idan aka yi rasuwa abin da yake faruwa sai a dinga yin bidiyo, wani ma ƙasar ran shi, duk da baka shiga zuciyar mutum ka gani ba, amma sai ka dinga ganin kamar mutum ma ba wai ainihin ta'aziyya ya zo ya yi bidiyo a kai ba, a'a, ya zo ya yi ne ta'aziyya amma tare da tunanin ya samu followers, bidiyon shi ya trending, ya tafi viral. Wa'annan abubuwan su suka fi yawa ma idan an yi mutuwa, ba wai ainihin rasuwar ita ake yi wa ta'aziyya ba, ba wai ainihin 'yan uwan wanda ya rasu ko kuma shi wanda ya rasu ake jimamin mutuwarsa ba, a'a. Tunda idan da wanda ya rasu ake jimamin mutuwarsa aka zo ake yi wa, da ba a dinga ire-iren wasu iskancin ba, dan ni iskanci nake ɗaukar wasu abubuwan da ake yi. Yanzu kai tsakani da Allah har ka zo ka dinga wani magana wai la ilaha illallah, wai Aminu Allah ya ji kanka, wai haka na magana cewa wai abin da kai mun ko na yafe maka ko menene. Yanzu ni na tabbata babu wani abu da ya taba haɗa ka da kai da Aminu, babu wani abu da ya taba haɗa ka da kai da Aminu, amma ka fito kana magana wai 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 kana kuka.
Bayan ni na tabbata in ka gama kukan kayi ne kawai don neman followers da likers da bidiyon ka tafi viral, amma ba wai don kayi ne mutuwar ta da ke ka ta taba ka rai ba. Idan mutuwa ta da ke ka ta taba maka rai, ba wai fitowa zaka cikin social media ka dinga cewa ai ka shiga uku, wayo Allah, kayi waye ba. Ba shine yake nuni da cewar mutuwar bawan Allah nan ya taba ka ba. Ba shi yake nunin haka ba. Ire-iren ku suna nan da yawa. Akwai waɗanda za su fito za su yi wannan koke-koken, su ɗaga hannu suke karuri ɗin nan da 'yan awanni ne sun da gidansu na jiya. Bayan ka yi wannan bidiyon, da na duba cikin page ɗinka, ka ci sai da kai postin wasu bidiyo guda biyu waɗanda raye-rayen ka kake, kana waƙe-waƙen ka. Sannan na ƙara ganin ka kana yin live playing waƙa ma kake yi, ka zama DJ. Ko kuma bayan ka zo kana ɗaga hannu abin nan, ai ita mutuwa, idan kana kukan mutuwa, ba wai shi wanda ya mutu kake masa kuka ba, shi tasa ta ƙare. Kanka ya kamata ka kokawa, kanka ya kamata ka kokawa. Koka wannan kuma da zaka yi, ba wai wai ka koka ka ba ne kawai shikenan. A'a, ka tsaya ka duba ka ga wa'annan kurakurai kake yi, wa'annan abubuwa kake yi wanda Ubangiji ya hana ka ka yi su. Su zaka zauna kai nazari, ka duba ka gani. Ba wai wai ka zauna kake ka koke koke ba, wai kukan mutuwa ya zama kukan acting, wai acting ne, wai acting kake yi mutuwa saboda tsabar ba san me kake yi ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kanka Aminu. Allah ya ji kanka Aminu S.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Wannan wani irin bala'i ne, na shiga uku. Na shiga uku na shiga uku. Ayyo Allah, Allah ka shirye mu. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ya jiƙan Aminu. Allah ya jiƙan Aminu S. Bono. Ai Allah, na shiga uku na lalace. Wallahi na yafe mai duniya da lahira. Ko menene a duniya na yafe mai. Na yafe mai. Na yafe mai. Allah, na shiga uku na lalace.
Gaba Sayyidina Umar radiyallahu an ya kai lokacin da yake yawo da sanda, duk inda ya ga an yi mutuwa wasu suna kuka saboda yan uwansu sun mutu, yana dukansu da sandan nan. Salamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka, sannu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafin yi magana, kafin kuma maganar nawa ya zo ya nisa, ya kamata jama'a su farga kuma su buɗe ido kuma su san cewa addinin Musulunci ba kayan wasa ba ne kuma ba kayan izgili ba ne. Da fari ina musu addu'a gaba ɗayan su su ukun, ya Ubangiji ya shiryatar da mu da su baki ɗaya, kuma Allah ya ba mu ikon yin taubatan nasuhan, tuba na gaske, ba kuma aikata ayyuka irin na alfasha, mu daina gaba ɗayan mu. Kuma ya Ubangiji, muna roƙonka subhanahu wata'ala ka tabbatar da mu a siratal mustaqim. Ya Rabbi, ka dawwamar da mu a soyayyen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam har karkar rayuwar mu. Jama'a, wato al'ummar mu muna cikin wani masifa wanda muna jawo ma gawawwakin mu matsaloli, amma ba tare da mun sani ba. Da yawa daga cikin rashin sani ne ke kawowa. To ku tsaya ku ji magana daga bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, wannan bidiyon yana da matuƙar muhimmanci, ku yi ƙoƙari ku share ɗin shi zuwa cikin yan uwa musulmi, domin wannan abin gama gari ne, ya riga ya bi ko ina. Sai dai ina son yi tsokaci game da wannan mutane guda uku wanda kuka ga na sa bidiyoyin su a farko. A zahiri na gaskiya, duk wannan bidiyoyin da surutu na da koke-koken da suka fito suna yi na ƙarya ne, ƙarya suke, ƙarya suke yi a cikin suke yi a nan wurin. Me yasa da ni dalilin da na ce haka? Lokacin da wannan bawan Allah mutumin kirki, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya gyara bayansa, Allah ya kyautata makwancin shi, kuma Allah ya haskaka kabarin shi, ayyukan alkhairinsa Allah ya ɗaukaka mizanin shi da su, kuma ya dawwamar da shi a cikin rahama ila yawmul qiyamati da mu baki ɗaya. Wannan bawan Allah lokacin da yake da rai, da zai zo ya buɗe baki ya faɗi ɗaya daga cikin su ko gaba ɗayan su ya ce ku daina kaza, ku daina kaza, ku daina kaza, wallahi kunnin uwar shegu za su yi idan ba su zage shi ba ma ya gode ma Allah. Za su iya su yi mai rashin mutunci, su mai walakancin da suka ga dama.
Amma ya rasu, saboda suna neman likers da followers da trending, sun zo suna koke-koke na ƙarya. Kuma dalili na na gaba da yake nuna cewa koke-koke na ƙarya suke shi ne, duk mutanen da suke iya aikata kaza, aikata kaza, aikata kaza irin wannan, sun fi son su ringa nuna ma duniya cewa su sun yi kaza, suna so a san cewa sun je gidansu. Komai suka yi sai sun zo sun faɗi. In ma mutum bai nuna cewa ya je wurin jana'izan ko ya zo wurin ba, su ne za su zo suna complain, suna faɗa, ai ni na je, ai kaza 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 kaza, kayan riya. In dan Allah ka je, waye zai zo ya tambaye ka zo ka ce kai? In za ka yi bakin cikin naka da addu'o'i da za ka mishi a zuciyarka, ai ba zuwa za ka yi media kana nuna cewa yi ka kana goga. Ƙarya ne. Me yasa idan kuna bayi ba kwa turowa ciki, ku zo live ku shiga bayi ana kallon ku tsirara kuna yin abubuwan da kuke a bayi? Ba za ku fito ku yi ba saboda kuna buƙatan sirri, Allah ya suturta ku a can. Amma nan kun zo kuna bankaɗe bankaɗe saboda tsaban iskanci. Don wannan wallahi ba aikin Allah bane, kuma ba da gaske suke yi ba, ƙarya suke, followers suke so da likers. Saboda duk wanda ya tauba na gaskiya irin wannan ayin da suka fito suna yi, za ku tsinta bidiyoyinsu na batsa gaba ɗaya ko wanda bai dace ba, ba za ka ga ko ɗaya a ciki ba in gaskiya ne. Tun daga nan shine abin da ake ce ma tuban mazuru. Ya kama abu yana ci, aka ce mai ya tuba, ya ce ya tuba idan ya gama cinye wannan da na hannun shi. To kwatankwacin haka ne. Ƙarya suke yi, ƙarya suke yi, ƙarya suke yi. Allah shine masanin zuciyan kowa, amma akwai abin da ka gan shi kai ka san na gaskiya, kai ka san na ƙarya. To ba ma'anan ne gizo ke saƙa ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce Allah baya azabtarwa ko hukunta zuciyan da ta bakin ciki saboda wani abin bakin ciki ya same ta, na mutuwa ne ko na wani abu ne, wannan Allah baya hukunta wannan. Sannan Allah baya haram, baya hukunta mutum saboda yayi hawaye ko yayi kuka a wurin mutuwa. Allah ba zai hukunta shi ba, amma kuma Allah zai iya hukunta wanda aka yi makukan. Allah zai iya kuntata ma wanda aka yi makukan. Take note, ba wanda ya yi kukan ne za a azabtar ko kuntata ma ba, a'a, wanda aka yi makukan. To ina soyayya gurin wanda zai mutu ya bar duniya, amma kuna ƙara mai kunci, kuna sa mai kunci? Allah ya yalwata mai rahaman shi, kuna rage mai ni'iman da Ubangiji ya bai saboda rashin ilimi da rashin sanin abu da ke. Shi yasa tun farko na roƙe ku na ce dan Allah ku sharing wannan bidiyon, saboda wannan bidiyon kusan general issue ne, ko a ina abubuwan nan na faruwa. Da an yi rasuwa, barin mata ma ta gama kuka, zuwa an jima za ta zo ta kuntata ma mijinta, zuwa an jima za su zo su yi wani abu, zuwa an jima idan abubuwa sun ragu za su koma yin abubuwan su, kuma ba sa regretting a ransu. Ba ka gane suna ba su regretting ba. Abubuwan da suka yi na barna na baya ba za su je su batar da su na wurin su ba, suna nan sun bar su. Ma'ana suna jira ne abin ya lafa ko su zo su daura daga inda suka tsaya. Ba Allah ransu.
Akwai abin da na fahimta cikin mutum biyun nan, Sadiq Dak da kuma Murja Ibrahim Kunya. Na farko dai bari in fara da kan Murja Ibrahim Kunya. Ku kalli wannan bidiyon nata ku gani.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. La ilaha illallah. Wannan wani irin bala'i ne, na shiga uku. Na shiga uku na shiga uku.
To wannan jiya kenan da ta samu labarin rasuwar Aminu S Bono. Ta fito ta yi kuka sosai, alamun abin ya taɓa ta. Bari kuma ku ga bidiyon ta yau ɗin nan. Yau ranar da aka je aka binne shi kenan. Bari ku ga bidiyon.
Dan Annabi, mutane na na TikTok, ku dan yi haƙuri, zan je hutun kwana 2. Wannan tashin hankalin da nake ciki ya yi min yawa. Ga rasuwar wannan bawan Allah Aminu S Bono, ga wata ana
To kun ji hukuncin da ta ɗaukar wa kanta. Tana neman alfarmar masoyanta na TikTok su ba ta hutun kwana 2 saboda raɗaɗin abun nan da yake damunta na rasuwar bawan Allah nan da kuma pressure da ya mata yawa akan kanta. Murja, ki gode wa Allah, Allah yana son ki wallahi. Tunda har abubuwa irin haka in sun faru a cikin rayuwa kina jin abun yana taɓa ki, kina fitowa ki kuka ki nadama. Wallahi azimu ki gode wa Allah Murja, Allah yana son ki sosai. Allah yana son ki. Saboda wannan rasuwar bawan Allah nan aya ce a gurin mu gaba ɗaya. Mutumin nan an ci ya dawo daga gurin aiki kawai yanke jiki ya faɗi. Shikenan, shikenan, ya tafi, ya tafi, yanzu babu shi. Ba mu fi ƙarfin dukanmu Allah ya mana irin wannan kamun ba. Allah ya ɗau rayuwar mu irin haka, wallahi duk ba mu fi ƙarfi ba.
So idan za mu nutsu mu gyara, mu gyara. Wannan na Murja kenan. Murja, Allah yana son ki, Allah yana son mu duka. Duk wannan lokacin da Allah ya ba mu muna abin da muka ga dama, wani wasu mu fito mu nuna baɗalar mu a fili, wasu mu je mu ɓoye mu yi. Wallahi azimu, Allah ba wai ya bar mu ba ne saboda yana tsoron mu, a'a, dama ce yake ba mu mu gyara. Kuma ga aya nan ya nuna mana akan Aminu S Bono. Haka kawai ba sai ka yi rashin lafiya ba za ka iya mutuwa, ba sai ka tsufa ba za ka iya mutuwa.
A yayin da ake wannan, sai ga wani matashi shi kuma ya bayyana yana maganar akwai batun kuɗi a tsakaninsa da marigayin na wani challenge da aka yi na wata waƙar Kawo Ɗan Sarki da yawa Bello Bodejo. Inda cewarsa ya yi nasara amma ba a bashi kuɗin da aka yi alkawari ba, ₦100,000.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa. Amma ina so na fito na gaya ma mutane cewa akwai mu'amala tsakaninmu da shi, akwai alkawari tsakaninmu da shi na da a ba mu kuɗi 100,000 ɗari. Har canjin nambansa ina da shi, yana da namba na, mun yi exchanging number da shi akan cewa da a tura kuɗi tun a cikin daren ma. Akwai sauran yan uwana wanda muka je Kano tare da su aka yi wannan abubuwan, an tuttura musu kuɗin su sun gani, amma ni bani daga cikin wanda aka tura wannan kuɗi. In na kira shi waya ya ce in yi haƙuri, in yi haƙuri, da a tura, da a jira, da a wannan, to har sai zuwa wannan lokacin ya faru. To na yi wannan bidiyon ne saboda mutane su gane cewa wancan bidiyon da na yi a baya ne korafi lokacin yana raye, da yanzu kuma abin da ya faru da shi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa da rahama. Kamar yadda aka yi alkawari da aka ce duk wani mai hakki, duk wani wanda ke da nauyi a kansa ko yake da wani mu'amala.
Sai dai wasu da dama sun fito suna kalubalanta wannan matashi, musamman inda suke cikin gasar, inda suke bayyana yana cikin waɗanda ba su yi nasara ba. Tun da dama zaɓa ake, kuma an zaɓi waɗanda suka yi nasara an sallame su, babu shi a ciki, amma ya dage lalle sai an ba shi kuɗin da aka yi alkawari, yana ikirarin shi ya yi nasara.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya gafarta masa.
Da Allah idan ka ga wannan bidiyon da kai nake da kake cewa kana bin Aminu S Bono ₦100,000, in ka ga wannan bidiyon ka yi haƙuri ka cire bidiyon dan Allah. Na yi following ɗinka, ka yi follow back ɗina, za a tura maka ₦100,000. Sa'an nan abin da nake so in gaya maka, wallahi ba ka bin Aminu S Bono ko ₦5. Challenge ne muka yi na Bello Bodejo, wanda muka yi challenge ɗin nan wajen mutum dubbanni ne a cikin challenge. An cire mutum 100 wanda suka ci challenge, ba a cire da kai ba. Shikenan ka zo ka fara posta hoton Aminu S Bono kana tsitsine masa. Ni da kaina na ɗauka bidiyon na tura mashi, ya ce ƙyale shi, ba ruwana da shi, ko ta kanka bai yi ba. Amma yanzu ya mutu, baka duba haƙƙin mutuwa, alhakin shi da yake kanka ba, kai istighfari Allah ya yafe maka. A'a, ka ƙara posta hoton shi wai kana bin sa ₦100,000, kana bin shi. To a sa ma daga sai kana bin shi ₦100,000, ya kamata ka haka. Akwai bidiyo da Aisha Humaira ta posta, ta ce don Allah duk wanda yake bin shi kuɗi tun jiya, tun kamun abin ne shi ya ɗauka lambar nan ya kira ya bayani. Kai baka bin shi kuɗi, ka ce kana bin shi kuɗi, kuma ka zo yanzu ka sake postin bidiyon nan. Idan ka ga bidiyon nan, dan Allah dan Annabi ka cire postin ɗinka da kai da duk wani bidiyo da kai yi mashi zagi a cikin account, da duk wani bidiyo da kai mai zagi a cikin account ɗinka. Dan girman Allah kai following ɗina, ka turo akan number ka, za a tura maka ₦100,000. Idan da haƙƙin shi akan ka, ranar tashin alƙiyama za ku je can za ka yi bayani kai da shi. Wannan tsakaninku ne, tsakaninku da Allah ne, Allah zai muku hisabi. Idan da haƙƙinka akan shi an biya ka, idan kai ka ci mai, idan ka je can za ka yi bayani. Tunda kai mutuwa bata zama maka ishara ba, mutuwa bata zama ma ishara ba.
Ina da haƙƙi akan wannan bawan Allah.
Kariya kake yi, baka bin director kuɗi. Challenge ka shiga, sai kai tunanin kaman kana cikin winners. Da aka zo aka raba challenge ɗin nan, sai baka zo a cikin winners ba. Ka je ka dame shi, ya baka haƙuri, ya ce insha Allah zai karɓi wani abu ya baka a wurin mutanen nan. Sai hakan ma bai maka ba, ka fito ka zazzage shi lokacin uwa da uba, in baka manta ba. Har ni na shiga fadan, ni ma baku bar ni ba, kuka fito kuka zazzage ni. Yanzu kuma sai ka zo da wannan maganan cewa aka yi wanda ake suke bin shi bashi su fito. Ka bashi kuɗi a hannu ne ko ka tura mishi a account da zaka fito da wannan magana?
Tuni dai Maryam Keke ta bayyana za ta biya sa ko nawa ne yake ikirarin yana bin marigayin, inda daga bisani ma ta bayyana wasu manyan mutane ma sun bayyana za su biya kuɗin bayan ta yi waccan magana. Da fatan Allah ya wa Aminu rahama.
Jim kaɗan bayan barin wani yaro da sai dai wani da hukumar Hizba da gudanar da shugaban sa ya bayyana hukumar sa da mutane ta ba wani da ta ba da ya sa bisa wasu ya yi yawa.
Muna gode wa Allah da ya sanya cibiyar Kashful Alil ita ce ta ɗaya a duniya wajen ba da maganin cutar HIV kuma a warke.
Kuma dai ne
Cibiyar Kashful Alil muna binciko magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin itatuwa daga sassa daban-daban na duniya a cikin manyan littattafai na tibbul a'shab kamar ƙasar Egypt da ƙasar India, ƙasar Sin har ma da nan Najeriya.
Domin gashi babu wanda ya saurara sai ta mata. Fatan Allah ya kyauta. Sai dai a wannan shugaban hukumar Hizba bai ba da damar 'yan jarida sanar yadda taron ya gudana ba, sai bayan an kammala ya bayanan abubuwan da aka tattauna kamar haka.
Ina masu fama da matsala ta rashin haihuwa, infertility, matsalar ciwon ƙoda, matsalar cutar sikila da ma ciwon hanta da ma matsaloli na rashin gamsar da iyali, duk muna ba da magani. Matsalar istimna'i tana haifar da cututtuka a jikin ɗan adam kamar yawan mantuwa, loss of memory, da kuma bugun ƙirji tare da ciwon jiki da kuma matsala ta infertility, wato low sperm count. Cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin larura har ma da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu. Za ku same mu a jihar Borno cikin garin Maiduguri, titin Kwastin opposite Marazen jikin Yunal inda ake scanning, ko kuma a babban layi. A jihar Kano kuma za ku same mu a Zoo Road opposite Sahad Store. A birnin tarayya Abuja muna Kuje. A jihar Gombe muna cikin Ummi Plaza. Sannan a jihar Katsina muna opposite Riyadul Qur'an. A garin Mubi za ku same mu a daidai bakin kasuwa. Sannan a jihar Lagos muna Agege Morikas. A jihar Kaduna muna Hayin Rigasa. A jihar Sokoto muna Ƙofar Taramniya. Sannan a jihar Bauchi muna CBN Runabout cikin AIB Plaza. A jamhuriyar Nijar za ku same mu a cikin Yamai. Sannan a Maraɗi muna bakin babban kasuwa.